Salamu alaikum. Lalle maganan da kai yana da koshin gaskiya. Amma abin da muke cewa jama'a shine mun daura da mara kuma mun fito da jami'an tsaro duk daga fannin 'yan sanda ne, immigration ne, civil defense ne, gaba ɗaya za mu fito mu ba da kariya ma jama'a saboda su fito su yi zabensu. Ina ganin irin kariyan da za mu ba wa jama'a saboda a fito a yi zaben zai nuna irin kayan aikin da za mu fito da yawan jama'a da za mu fito, ba zai bar ma har wayanda suna da niyan su ga wannan zaben bai yiwu ba, ba za mu ba su daman yin wannan ba. To insha Allah muna wannan zai nuna jama'a cewa muna da niyan kowa ya fito ya zabi wanda yake so, domin wannan abu ne wanda zai nuna ma jama'a cewa su suka zabi manyansu ko su suka zabi shugabanninsu. Kar wani ya ce saboda ni ba zan fito ba ko ma a yi menene menene, wannan zai kawo wayanda bai kamata su zama shugabanni ba su zama shugabanni. So muna kira ga jama'a kowa ya ɗaura ɗamaransa saboda wannan yaki ne wanda ya kamata a fito su yi. Mu kuma muna nan muna dudduba inda wani abu zai fito ya kawo matsala ma wannan zaɓe, muna daddaurewa.
Amma za su ce daga ƙididdigar da ka bayar ana maganar jami'an tsaro 404,000 ne za su shiga cikin wannan shiri. Rumfa 170,000 hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ke da shi, in ka lissafa ƙila ba zai wuce jami'an tsaro biyu ba a kowace rumfa. A yanayin nan na rashin tsaro, a yanayin na ta'addanci, a yanayin na 'yan IPOB da ma ɓarayin shanu da mutane, kana ji mutum biyu a rumfa zai isa ya ba da tsaron da ake buƙata?
Ai shi jami'an tsaron da ma suke zuwa rumfa ba wai suna zuwa rumfan ne saboda kariya irin kaman na wayanda suke son su hana zaɓe ko wani abu. Su yawanci wannan wanda muke tura polling station ake cewa, su wato yawanci ma ana irin maganan a shiga layi a yi kaza da sauransu ne. Amma wayanda za su duba irin wannan, ai su cikin bindigogi suke, cikin kayan aiki suke da sauransu, suna patrol, suna duk inda irin wannan matsalan zai faru. Mun riga mun karance su, za mu zo mu ajiye irin wayannan mutanen saboda ba za mu ma bar su su fita ba. Kuma shine amfanin yawace yawace da sauransu da aka hana, wanda da sojoji duk wannan abin da ka irga ma ba mu sa sojojin da za su fito ba, ba mu fito da namban jami'an 'yan sandan ciki da za su fito ba, ba mu sa 'yan sandanmu da 'yan civil defense wanda za su fito da kayan yaki na patrol ba. To ina ganin idan aka zo aka haɗa wayannan nambobin da ba mu fitar ba, ta sama ne ko ta ruwa ne ko ta ƙasa ne, zan ga za mu samu yadda za mu yi mu ba da kariya ma duk wanda yake son ya fita. Ai ina ganin duk wanda ya fita ya zo voting, shi yana neman orderliness ne a nan filling station din, saboda duk da haka 'yan Najeriya, a ni ne na zo da fari, a ni ne da sauransu, muna son kawai a sa su. Kuma yawanci za ka samu primary school ne ko wani abu ne inda za ka samu polling station ɗin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu da sauransu, kusa kusa da sauransu.
Kuɗin aiki yanzu haka da ake ya sun zama kamar matsala, ana magana babu kuɗi a ko'ina, babu man fetur a ko'ina. Ya wannan zai shafi ƙoƙarin 'yan sanda na samar da tsaro yayin zaɓen nan?
Eh, mu muna ganin akwai alkawarka da aka yi mana za a ba mu wayannan kudajen, Kuma issue ɗin mai, mun magana da mun zauna, ba mun yi magana ba ne, mun zauna da duk wayanda suke da baki a maganan mai. Mun yi meeting da su akan mai tana nan, distribution shine problem. Kuma za mu ba da kariya ma tankokin da za su ɗauka mai nan su kawo filling station da sauransu. Yawanci abin da ake cewa mai ɗin da ake sakowa a kawo waje A, B, C da C baya kaiwa. To akwai hanyoyin da aka ɗauka, ana son a gawan idan mai ta tashi daga depot kaza zuwa filling station kaza, lalle za ta kai wurin. In aka samu aka yi hakan kuma zai yi. Kuma kaga an fara yin ta kuma an fara samun sauƙin, so za a ci gaba da yi.
Akwai tsoron tashin hankali daga su kansu 'yan siyasa da ƙila ba zaɓen ba zai musu daɗi ba. Amma fara ganin alamu a wasu sassa inda wasu ke amfani da 'yan banga da 'yan daba suna ƙoƙarin tada hankali, suna fakewa cikin harkar nan ta kuɗi. Me kuke yi ne ta yadda ko bayan zaɓen nan sakamakon nan ya fito hankali na 'yan ƙasa ba zai tashi ba?
Abin da muke yi shine kamar yadda na gaya maka a turance, mun dudduba irin wayannan daman kila ya faru ɗin. To akwai hanyoyi guda biyu uku haka da muka sa za mu duba yin kwantar da wannan tarzoman in ta tashi. Kuma in ta tashi ma akwai yadda za ta tashi wanda ba za ka bugi mutum ka hana shi kuka ba, irin in dai ba wani buge-buge ne ko kone-kone ne ko wani abu ba. Mu muna iya mu ba da protection ma 'yan Najeriya su fito da kukansu. To amma idan abin ya tashi da a buge wannan, a fasa wannan, a ƙona wannan, shine inda za ka zo ka yi amfani da ko tear gas ko ruwan zafi ko wani ne ka tozar da mutane. In kuma abun ya yi haka, in ya fi ƙarfin mu, ko sojoji za mu kira su shiga saboda a samu a kwantar da irin wannan abun nan ɗin. Abu ne wanda yin wannan ba zai kawo gyara ba, amma idan ana nuna ma gwamnati cewa wannan abun ba daidai ba, ba sai an kashe wani ko an buge wani ko an ƙona gidan wani ko an ƙona wani banki ko an ƙona wani police station ba.
Kuna da kayan aikin tabbatar da hankali ya kwanta domin zaɓen nan?
Ya, alhamdulillah muna da shi.
Ya abun nufi sun isa da manyan motoci, makamai da ƙila sai tsorata masu ƙoƙarin tada hankali.
Ko a gidanka ba ka da duk abin da kake so. Muna da wanda muke ganin tunda ba ko ina ba ne muke tsammanin abin zai faru. Muna da wanda idan ta tashi in Allah ya yarda za mu kwantar da